Da abin da za ki iya yi da shauransu, kar ki kuskure ki ce za ki taɓa kunninta. Kin san taɓa kunninta tashin hankali ne. Aljannun da ke kanta, wallahi Allah in suka tashi ba abin da ya mun zahi.
Ni wallahi baba, babu abin da ya shafe ni da aljanun da ke damunta. Ba aljanu ba, Allah ya sa busasshiyan kuka ne akan ta. Wallahi taimun da kanta zan yi. Wallahi da kan banza zan yi.
Kar ki taɓa kanta.
Wallahi.
Kar ki taɓa kanta.
Ba
A'a, a'a.
Malam, kai wani abu.
Ke za ki wani abu.
To ni bari in je in magance abin.
Abba, in takaita maka zance, barin wannan shagon yana da alaka da kai, domin kai ya sa ma zan bar shagon nan, saboda ka saba kana ɗebo min fitintunu kala-kala. Kai hatta fa hayan kaya kake bayarwa, duk na san wa'innan maganganun. Ba abin da ba ka yi na rashin kirki, saboda haka ya zama dole in rufe wannan shagon.
Dan Allah dan Annabi, Oga Faisal, ka yi haƙuri kamar rai. Wallahi idan ka sallame ni a shagon nan, ban san yadda zan yi a rayuwata ba, ban da wata sana'ar da na dogara ga ita illa wannan sana'ar ɗinki.
Ranki dan girman Allah da manzon Allah. Dan Allah ki sassake. Wallahi wahalar nan ta yi rake. Ni wannan yarinya daga taimako, wallahi ba abin da zan shirya kamar labarin.
Ba na son in sake jin bakin ka.
To.
Zan tambaye ka duk abin da zan tambaye ka akai, ka faɗa mana gaskiya.
Wallahi tallahi da abin da na sani zan gaya miki gaskiya, na rantse da Allah.
Misbahu.
Na'am.
Na ka kasa faɗin gaskiya a gaban DPO. Wannan dalilin ne yasa nake son mu yi sirri tsakanina ni da kai. Ina son ka faɗa min duk gaskiyan abin da ya faru.